Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin tsohin ɗaliban makaranta ta 'yan mata ta kwana da ke Kwatarkwashi tun daga 2003 to 2002, muna son mu gabatar da malaminmu kuma ubanmu. Za mu karrama shi, mu mutunta shi, mu girmama shi bisa ga tashi gudunmuwa da ya ba makarantar Kwatarkwashi. Muna alfahari da haka nan. Shine mun kai tattaki har zuwa gida domin mu zo mu karrama malam, ya gane mu, mu gane shi insha Allah. To malam, gashi. So malam, gashi a madadin ɗaliban, gudunmuwar karrama da mun kai.
Na yi ina son in miƙa godiyata da kuma cikakken farin ciki na ganin ɗaliban da muka karanta a makarantar Kwatarkwashi ta 'yan mata yau sun yi tattaki har zuwa wajen da nake a cikin gidana, suka kawo mini kyauta ta diban abubuwan da muka yi masu lokacin da suna makaranta. To wannan abu na yi farin ciki ƙwarai da gaske, na yi murna ƙwarai da gaske. Wannan ma ni kyautar ba ita ƙayatar da ni ba. Abun da ya ƙayatar da ni, na tafi wannan taro nasu, na ga iyakar ƙoƙarin da suka yi, na yi farin ciki, na yi murna, domin ba wai su ɗaliban da muka karanta ba kawai, har malaman da mun ka zauna da su, wa'anda muke tare da su. Akwai wa'anda hasali tun da mun ka baro makarantar nan ba mu sake haɗuwa da su ba sai a wannan taro. Na yi farin ciki ƙwarai. Ta nan ne nake samun labarin wasu ma wa'anda Allah ya wa rasuwa a cikin malamai da kuma cikin ɗalibai da kuma sauran non-academic staff wa'anda muka zauna da su. To wannan ya ƙayatar da ni, kuma na yi juyayi ƙwarai na rashin wasu daga cikinsu. Wa'anda suka rasu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta masu. Kai muna kyakkyawan murna ƙwarai da gaske. Ba na ƙara maimaitawa, ba wai ta abin da an ka kawo mini ba, ta abun da na gani a can wurin, haɗuwa ta da wasu wanda na daɗe ba haɗu da su ba. Su kuma wannan ɗalibai da suka yi wannan hidima, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Wa'anda ke gidajen aurensu, Allah ka riƙe su tare da mazajensu. Wa'anda kuma mazajensu na rigaya, Allah ka ji kansu, ya gafarta masu, ya ba su ikon jajircewa kan abin da mazajen suka ban masu. Wa'anda ba su da aure ko kuma wa'anda suka rasa aure daga cikinsu, Ubangiji Allah shi zaɓa masu mazaje na ƙwarai wa'anda za su riƙe su. Alhamdulillahi, na gode, na gode, na gode.